Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuhu. Sunana Hannatu Bashir. Jama'a, ina so in ɗan yi magana ne akan wani abu da yake faruwa. Da Allah jama'a, mu yi haƙuri mu ga akan gaskiya. Da yake ban fiye shiga abin da shafi siyasa ba. Gwamnan jihar Kano Abba Kabir Yusuf, Abba Gida Gida, ya yi magana akan hukumar Hizba. So amma na ga mutane da yawa sun fassara magana ko kuma sun juya ta daban. Ma'anar sun juya ta daban shine sun kasa kallon alkhairan da ke cikin maganarsa, kawai sharrin suke kallo. Duk mutumin da Allah ya ɗora wa nauyin al'umma, to ba ƙaramin nauyi Allah ya ɗora mishi ba. Sannan gwamna ne shi, nauyin al'ummar jihar Kano a kansa yake. So at least duk wani abu da yake ganin zai yi dan al'ummarsa su ji daɗi kuma ya sauke nauyin da ya ɗaura da Allah ya ɗora mishi, shi yake yi. Me yasa muke maganar son zuciya? Mu kalli maganarsa. Ya ce hukumar Hizba wata hukuma ce da aka kirkire ta don kaza, don kare tarbiyya da waye da waye, amma sun je wani gurin da bai kamata ba, an ɗebi mutane ana watsa su a mota. Yana ganin hakan ba daidai ba ne. Yes, guri ne da bai kamata ba, kuma a ci gaba da aiki. Kuma duk lokacin da za a je a samu DSS, a sami 'yan sanda, ya ma ƙara wa Hizba wani ƙarfi na cewa an za su tafi operation tafi. Shi fa bai ce ka ƙara zuwa operation ba, bai ce zuwa operation ɗin da aka yi kuskure ba ne. Magana ɗaya yake yi shine yadda aka watsa mutane a mota ba a yi musu adalci ba, an watsa su kamar dabbobi. Amma wasu mutanen saboda son zuciya, wasu kun fito kuna ta cewa eh, maganan da yi bai kamata ba. At least ku ɗauka idan 'ya'yanku ne ake watsawa a cikin wannan motar, za ku ji daɗi? In ƙannanku ne kuga ana watsawa a cikin motar nan, za ku ji daɗi? Babu wanda baya kuskure. Ɗan adam tare yake, bai cika 10 ba. So dan mutum kuma yana aikata kuskure, ba to an tura tashi a duniya ake tunanin zai yana.